Game da batun shahidai Fatima da 'ya'yanta guda shida waɗanda 'yan ta'adda Umar da abokansa biyu suka yi musu kisan gilla. Wasu abubuwa guda biyu sun bayyana a jiya waɗanda suka ɗauki hankali. Abu na farko shine ziyarar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf gidan Malam Haruna, inda ya jajanta masa game da rasa iyalansa, game da yi masa alƙawurra waɗanda suka faranta mutane rai, wanda sun haɗa da bashi gida, ba sa kujerar hajji da shi da ɗan uwansa, har da ba umara. Da abin da ya fi faranta rai shine lasa takobi da mai girma gwamnan jihar Kano yayi na sai an kamo waɗannan makasa an kawar da su. A taƙaice, za a ɗauki mataki daidai da yadda doka ta tanada, daidai da yadda addinin musulunci tanada, daidai da abin da mutane suke buri ya faru. Muhimmin abu na biyu wanda ya ɗauki hankali, wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 6 wanda a cikinsa jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana mutum biyu daga cikin shaidu na makwabta waɗanda suka ba da labari game da abin da ya faru na kisan Fatima da 'ya'yanta, musamman wanda ya ikirarin cewa sun ga makasan ido da ido, ko su da za a tambaye su za su ba da labarin cewa sun gansu, su ma sun gansu. Abin tambaya anan shine, me yasa rundunar 'yan sandan jihar Kano suka gayyato su, suka bijiro da su? Da farko, Abdullahi Haruna Kiyawa ya musanta abin da suka yi ikirari, ya zarge su da cewa kun ki taimakawa amma kun zo social media kuna yin ƙarya. Abin tambaya, shin ƙaryar ce ta fusata hukuma akan ba su taimaka ba suka yi ƙarya? Ba shakka ƙaryayyaki sukan shigo cikin labaran abubuwan da ke faruwa, musamman abin da ya shafi yaƙi da abubuwa masu hatsari irin wannan, amma hukuma ba ta fiye bin irin waɗannan ƙaryayyaki ba. Abin da ya sa hukuma ta kai gare su, saboda abin ya shafi jami'an tsaro. Duka waɗannan bayanai nasu na cewa su ne suka kama waɗannan masu laifi ya zo a daidai lokacin da jama'a ta raja'a ga jinjina rundunar 'yan sandan jihar Kano game da ƙoƙarin da suka bi da matakan da suka bi sai da suka zaƙuli waɗannan makasa. Me hakan yake nufi? Magana su ta ci karo ta 'yan sanda, ko dai su suka yi ƙarya ko 'yan sanda ne suka yi ƙarya. Domin tabbatarwa da al'umma cewa ƙoƙarin 'yan sanda ne ya zaƙulo waɗannan mutanen ba su ba, hakan ta sa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta jajirce sai ta tabbatar da mutane gaskiya cewa ƙoƙarinta ne ba ƙoƙarin waɗannan mutane ba. Domin hakan ya haifar da ciwo guda biyu: ciwon an kashe mutane ba tare da mutanen unguwa sun ba ɗaukin da ya kamata su bada ba, tare da kuma ciwo na biyu shine ƙoƙarin rushe ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi, sai ƙoƙari su alakanta da kansu. Wannan shine abin da ya bayyana a gare ni, dalilin da yasa 'yan sanda suka gayyace su. Bari mu kalli duka waɗannan bidiyo guda biyu: ziyarar mai girma Abba Kabir Yusuf zuwa ga gidan Malam Haruna da bidiyon Abdullahi Haruna Kiyawa inda ya tsokaci akan waɗanda ya hira da waɗannan mutane, sai kuma hira da aka yi da lauya game da ita wannan shari'a, ta za ta kasance shari'ar kashe Fatima da 'ya'yanta wanda 'yan ta'adda suka yi. Abu na huɗu da ya ɗauki hankali wanda ya ci a ce mun yi magana a mun yi tsokaci akan sa ba mu ba, shine batun yadda aka ga Umar a cikin wani takaitaccen bidiyo yana zagayawa a cikin gidan lokacin da ake ɗaukar gawawwakin su da lokacin da ake musu ta'aziyya. Duka dai abin da mutane ke faɗi, mugu ba shi da kama. Duka waɗannan bidiyoyi za mu jero muku da su a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Amma bari mu fara da takaitaccen bidiyon Umar wanda aka ɗauke shi da fararen kaya da fararen hula. A taƙaice, bayan ya yi ta'asar ƙarshe je sa kaya na ustazai, ya fito a matsayin mutumin kirki, alhalin mugu ne. Allah muku rahama, ina ne mutum kamar wannan mai ƙananan shekaru ya samu irin wannan fikira ɗin? Ba shakka fikira ce da ba a samun ta a ko ina sai ko a cikin fina-finai ko a cikin labarai ƙagaggu, novels da sauransu, musamman fina-finai wanda matasa suka raja a kai, fina-finai waɗanda suke nuna ayyukan ta'addanci irin wannan. Da yawa suna nuna mugu wanda ya kisa ya zo kuma yana jaje, yayin da wani lokacin ma ake ci gaba da hulɗa da shi. Da wannan muke cewa a cikin wannan kisan akwai tasirin kallon fina-finai, mutane sun sani ko da ba su sani ba. Bari mu tafi kai tsaye kan wato batu na biyu, shine wato ziyarar mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma hirar Abdullahi Haruna Kiyawa da hirar da lauya game da waɗannan batutuwa. Duka waɗannan bidiyo guda uku zan saka muku su a jere.
Ka ji wani ya shiga, ko ka ji wani ihu, ko ka ji wani abu wanda yake saɓanin abin da kuka saba ji, to haƙƙi ne akan maƙwabta gaba ɗaya a tabbatar an yi gaggawar kawo agaji na taimaki wannan mutumin ko wannan mata. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya ba mu haƙuri. Na ji wani bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin cewa zai biya wa Haruna Bashir umra domin ya je ya yi ibada kuma ya samu kwanciyar hankali. Muna amfani da wannan dama mu gode wannan bawan Allah da ya ɗau wannan nauyi. Haka kuma shi ma muna so mu rage mishi wannan nauyi da ya ɗauka da lada ne, mu ma muna so mu samu lada. Kada haka abin da muke umartarsa shine ya biya masa tikiti na shiga ko hawa jirgin sama, amma ya ƙyale mu, za mu ɗau nauyin masaukinsa, mu za mu ɗauki nauyin guzurinsa, mu za mu ɗauki nauyin ci da shansa. In Allah ya je umra ya dawo mana sai kwanciyar hankali. Haka kuma in Allah ya yarda za mu sake biya masa aikin hajji domin ya sake tafiya ya je nan ma ya musu addu'a, shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna ƙara maka ta'aziyya da dukkan iyalinka. Allah ya ƙara ba da haƙuri, ka ɗauki wannan bisa ƙaddara, kuma in Allah ya yarda Allah zai ci gaba da taimakonka. A matsayinmu na musulmai, musamman mutane wanda muka manyanta, mutum ba zai zauna.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Tabbas kun ji abin da waɗannan mutane suka faɗa a wannan bidiyo, wanda a cikin ikon Allah gaba ɗaya su biyun ga mu tare da su a nan. Na farko gashi mai suna Abubakar, wanda aka fi saninsa da Bala Honorable, da ke unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda kuma makwabci ne ga gidan da wannan abu mara daɗi ya faru. Na biyu kuma akwai Munir Yahaya, da shi ma yake wannan unguwa ta Ɗorayi Ciranci, wanda mun ga waɗannan videos nasu suna ta yawo, wanda al'umma da suka gani abin ya dame su suka kira mu suna tambayar menene gaskiyar abubuwan da waɗannan mutane suke faɗa. Na farko, a taƙaice a cikin ƙanƙanin lokaci, gaba ɗaya abubuwan da suke faɗa duk ƙarya ce, ƙirƙirarren zance ne. Abin da ya ba mu mamaki, su waɗanda ma ya kamata a ce suna unguwar, da ya kamata a ce sun kai ɗaukin gaggawa na musamman sun taimaka, duk ba su ba. DPO da 'yan sanda da suka je wurin nan sun samu ɗaya daga ciki, musamman shi wannan makoci, don su samu bayanai a wurinsa, bai ba su kowanne bayani ba. A ƙarshe sai nuna cewa ai waɗannan da suka zo ma ya gansu a sama, maganganu dai wanda kai kana ji ma ka san akwai alamun abubuwan tambaya. To shi yasa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori PhD, na farko ya ce muku godiya, adoyin da kuke yi shi yasa muka kai ga nasarar. A cikin ikon Allah gaba ɗaya waɗanda suke da hannu a cikin wannan kisan kai gashi sun zo hannu, kuma binciken ana ci gaba da faɗaɗa shi, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Mun nemo shi saboda abubuwan da ya faɗa ƙarya ne, ƙarya ne gaba ɗaya, wanda mu da muka gani, musamman wanda ya danganci ma yadda muke gudanar da aikin da yadda aka yi aiki din. Gashi na san ban san ko zan bashi minti 1 ya faɗi ƙarin bayani baka akan abin da ya faɗa. Mun kira shi yana ta kiran har da sunan suspect ɗin da ya ga mun riga mun ba da sunan su a press release da muka yi mun saki, sai yana ba da reference, ai ya gansu a sama da sauransu. To gashi nan dai, wanda bayan mun kira shi gashi nan zai gaya mana, ya ƙara bayani, ya riga ya faɗa mana, ya ƙara bayani shin meye gaskiyar maganar da ya faɗa. Ba sai ka nuna shi ba, ba mun me gaskiyar abin da ka faɗa, ka sa jallabiya ko dogo jallabiya kai interview muka, me gaskiyar abin da ka faɗa?
Jallabiya ce a jikina. Gaskiya ba haka bane ba, da abin da na faɗa ba haka bane.
To kai me kai ka tunanin faɗa waɗannan abubuwa da ba haka ba?
Wallahi kawai tsautsayi, a yi min afuwa, a yi haƙuri, a yi min afuwa.
Tsaya, ai kai ba yaro ba ne, ka ce shekarunka 41. Ka ce a faɗarka wai ka gansu a sama da wannan wawo ɗin, dama ka san wawan ne?
Ban san shi ba wallahi.
Kuma me gaskiyar, ka gansu ko ba gansu ba?
Fitowa ta aka ce ga su nan a sama, ga su nan a sama.
Kai ka gansu?
Maƙocina ne ya ce mun gashi can ya gan shi.
Kai ka gansu?
Ni ban gan su ba, ranka ya daɗe.
To yanzu wani abubuwan da ka faɗa hakan ne ko kuma duka ƙirƙirar?
Dan Allah al'umma a yi haƙuri, a yi mun afuwa, a yafe mun kuskure.
A kai kuma mun ganka kamar da rigar jesi ne ko?
Na.
Kai ma kana zuba jawabi. Munir ɗan unguwan ne, kuma shi a bayanan da ya yi wai ya ce ai su sun kama ma masu laifi. Ku ji wani ikon Allah fa. Sai zuwa wai ka masu laifin ma wai sun kama sun danka DPO. Wannan magana da nake ga DPO can yana jin mu, ya nemo wanda suka ga yana kulle gidan, gashi shi ma zai magana, wanda kuma shi ba dama sun san shi, yan unguwan suka zo aka ɗauko ɗan mukulli ya je saboda a kiyaye dukiyar gidan ya rufe musu. Shi kuma a faɗarsa ya ce wai an kamo shi. Me wanda shi a yadda yake faɗa ma ai su ne ma suka kama ma duk wa'annan wanda aka faɗa din wanda suke a yan sanda. Menene gaskiyar? Malam Mandir, ka saurara abin da na faɗa?
Na saurara.
Ka fuskanta?
Na fuskanta.
Kana ɗaya daga cikin wanda suka yi saki wayannan fira ko baka ciki?
Eh.
Wanda muka ga a cikin bidiyon, kai ne ko ba kai bane?
Ni ne.
Me gaskiyar abin da ka faɗa akan cewa kun kama masu laifin? Shin gaskiya ne masu laifin kuka kama ko kuma ba masu laifin bane? Kai yanzu tunda a nan ka zo hannu.
Gaskiya ba wanda aka kama ba mai laifi ba ne, kuma ba mu san ba mai laifi ba ne. Muna ba da haƙuri, muna ba shi haƙuri, muna ba hukumar 'yan sanda haƙuri, muna ba al'ummar jihar Kano haƙuri.
Ina matashin da kace kun kama?
Gashi nan yana zaune, Rabi'u.
Me alaƙa ya sunansa?
Rabi'u sunansa.
Kai ka kama shi?
A ni na riƙe shi, amma ban da zumma wannan dai.
Shi wannan yana ɗaya daga cikin wanda 'yan sanda suka kama suka nuna su?
Baya daga ciki.
Yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi?
Baya daga ciki.
To kai me ya kai ka a gurin? Ga sunan sun maka bayani, me ya kai ka yi wannan abubuwa din?
Wallahi saboda sanda ne tunanin mai laifi ne na bada shi, ban san ma ya bayani ya kare ba, dan ban shi yasa ne kuskure na.
Lokacin da matan nan take Lokacin da matan nan take neman taimako, gaba ɗayan ku biyu a cikin ku waye ya kawo taimakon gaggawa, ko wani ɗan uwanka ko kusa da gidan, tunda ku kuna unguwa, kai kana kusa makoci? Shin kun kawo ɗaukin gaggawa da ya kai ga kun kama wani wanda aka kawo su daga baya?
Mu ba ma unguwan ma gaba ɗaya mu ma mun
To abin da ya sa ne muku wannan jawabi, yanzu haka dai waɗannan mutane suna hannun 'yan sanda, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarnin a gudanar da bincike a kansu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma. Wannan abu da kuke gani na gudanar da tsaro, harkar da ta shafi tsaro ba harka ce da mutane za su zo suna wasa da ita ba. Haka kawai jami'an tsaro suna binciken su, kai kuma kawai ka je kana sakin baki da ƙarya da sharri da abin da ba shi bane, don ganin cewa kai a ɗauka wani ne kai kai ƙoƙari, musamman wannan da ya ce wai a sun kama ma masu laifin, wanda a lokacin ko ma sanin ma ya aka yi aka ba su ne ba, wanda aiki aka yi cikin dare na awa 6 gaba ɗaya aka kamo su. Al'umma, muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci, kuma insha Allahu, alhamdulillah, wannan bincike Allah ya bamu nasara, muna ci gaba da samun nasara, kuma da zarar an kammala bincike waɗannan ɓata garin za a gurfanar da su a gaban kotu domin hakan ya zama ga izina ga masu zuwa. Assalamu alaikum.
Sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu sun gan mu.
To amma aka yi aka bar su suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Sun ce shigan mata suka
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗin.
Na ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar ake ta zarginsa, wanda shine farcin matar da take faɗa, "Umar, kar ka kashe mu, har da kai za a yi mana." To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma.
To masu sauraron mu, muna tare da lauya masanin shari'a, Barista Muhammad Tasi'u. Barista, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To barista, duba da yanayi, gashi a jihar Kano an samu wasu da suka aikata laifi na kisan kai na rai bakwai. To barista, ko wanne hanyoyi za a bi wurin gurfanar da su ko gabatar da shari'a su, tun da gashi sun yi ikirari a gaban jami'an tsaro?
To alhamdulillahi, farko dai ina miƙa ta'aziyya ta ga shi mijin wannan mata da ya rasa matarsa da kuma 'ya'yansa guda shida. Allah ji kansu, shi kuma Allah ya bashi zuciyar ci gaba da juriyar wannan abu da ya faru. Waɗanda kuma suka taimaka masa su ma Allah ya saka musu da alkhairi, mu kuma muna taya shi da addu'a. Abin da ya faru abu ne wanda yake mai ɗaukar hankali, duka mai imani dole abin nan zai girgiza shi. Ba wai jihar Kano ba, ba kuma Najeriya gabaki ɗaya ba ma, wallahi duniya ma duka gabaki ɗaya, duk wanda Allah ya sa ya ga wannan abu to hankalinsa zai tashi, domin wannan cin mutunci ne na ɗan adam. To tsari na shari'a shine kamar yadda 'yan sanda sun yi ƙoƙari sosai, abin a yaba musu, Allah ya saka musu da alkhairi ya ƙara ɗaukaka su. Sun kamo waɗannan masu laifi kuma sun yi ikirari a gabansu cewa sun ainihin su ne suka aikata wannan laifi, har ma suka ambaci wasu laifuka da aka yi a baya na kisan wasu mutane, suka alakanta kansu da shi kuma suka ce su ne suka yi. To 'yan sanda bayan sun kammala bincikensu, abu na gaba, tun da su ba masu hukunci ba ne ba, aikinsu dama kenan su kama mai laifi kuma su yi bincike, su tattara bayanai, sannan su gabatar da mutum a gaban kotu. Wannan wajibi ne idan ɗan sanda ya kama mutum ya gabatar da shi a gaban kotu, saboda ai ba zama ake yi na ma'ana kamar a ce zama irin na da ko zama na dabbobi.
Yanzu kamar shi wanda ya aikata wannan laifi, a ƙa'ida dole sai an gabatar da shi a gaban kotu domin a ɗauki bayanansa a gaban kotu, sannan kuma a ga irin hukuncin da ya kamata a yi masa. Yawwa.
To gashi kaman na ji wasu ƙungiyoyi suna cewa kaman duk lauyan da ya shiga wannan shari'a ya ce zai ba da kariya ga wa'annan wa'anda ake tuhuma ɗin nan, zai samu matsala da su wa'annan ƙungiyoyi. To ko mai sauraro zai so ya ji wanne hanyoyi ake bi wurin harkar shari'ar manyan laifuffuka ne kamar irin na kisan kai?
To alhamdulillahi, su waɗannan da suke da wannan ƙuduri ko suke da wannan tunani, na so a ce kafin su kai ga wannan matsawa sun yi hira da masana, musamman masana shari'a, kafin su kai ga wannan matsawa, domin wannan matsawa tasu ba matsawa ce wadda take ta ilimi ba, ba kuma matsawa ce wadda take za ta haifar da ɗa mai ido ba. Ƙa'ida ce a shari'a, idan an kama mutum mai laifi a gabatar da shi a gaban kotu. Misali, yanzu dukkan wanda ya aikata kisan kai, to hukuncinsa shine a kashe shi. Amma idan ya aikata kisan kai sai ya gudu, sai wasu suka gamu da shi sai suka kashe shi, to wannan su ma ba za a ce sun yi hukunci, sai dai a ce su ma sun aikata kisan kai. Wannan haka yake a common law, haka kuma yake a shari'ar musulunci. Wannan shi ya tabbatar maka da cewa ashe dukkan wanda aka kama da laifi, komai munin laifinsa, to dole sai an gabatar da shi a gaban kotu, domin alkali ne kaɗai zai iya ba da hukuncin cewa a kashe shi. Duk da ya aikata hukuncin kisa, in wasu suka kashe shi a gefe, to su ma kisan kai suka yi, su ma kuma za a gabatar da su da laifin sun aikata kisan kai, kuma har a gaban Allah za su tashi a matsayin waɗanda suka yi kisan kai. Wannan kenan. Sannan abu na gaba shine a doka ta manyan an tsarin tafiyarwar shari'a ta manyan laifuka kamar wannan da ake magana akai na kisan kai, dokar ƙasar nan ta ce dole wajibi ne sai akwai lauya a ciki, lauya a kowane ɓangare, ɓangaren masu gabatar da ƙara, sannan kuma da ɓangaren wanda ake tuhuma.
To barista, kana nuna cewa kaman su lauyoyi ma in suka shiga din su ba wa'annan wa'anda ake tuhuma kariya, taimakon yadda za a yi a gudanar da shari'ar za su kenan.
A wannan sosai ma kuwa, ai idan ma lauya bai shiga domin ya kare wanda ake tuhuma ba, to ai kotun kanta ba za ta yi shari'a ba. Domin abin da doka ta ce shine idan ma shi wanda ake tuhuma bai da ƙarfin da zai ɗauki lauya, to don haka gwamnati wajibinta ne ta ɗaukan masa lauya wanda zai kare shi. Hakan ne zai ba da dama a gudanar da wannan shari'a. Don haka waɗanda suke ganin cewa bai kamata ko kwata-kwata ma wani lauya ba zai shiga ya bashi kariya ba, to ai in lauya bai shiga don ya kare shi ba, dokar ƙasar ta ce shari'an ma ba za a yi ta ba kwata-kwata. Don haka na so a ce waɗannan mutane sun yi hira da masana. Idan suka yi hira da masana, roƙon da ya kamata su yi shine kamar kes irin wannan wanda ya bayyana zahiri a idon jama'a, to sai a yi kira da musamman gwamnatin jihar Kano a ware alkali guda ɗaya wanda zai saurari wannan kes. Sannan wannan kes ɗin za a riƙa yin sa ne kullum kullum, in an yi yau gobe a ci gaba. Ma'ana a yi ƙoƙari a gama kes ɗin gabatar da laifi a sati ɗaya, sati ɗaya kuma a bayar lauyan kariya shi ma ya abin da zai yi a cikin sati ɗaya. Ya zamanto cewa a sati 2 ga baki ɗaya an gama kes ɗin nan, an yi hukunci, sannan an zartar da hukuncin. Ma'ana ita kanta gwamnatin jihar Kano da zarar an yi wannan, duk da yana da abin da ake kira yana da dama ta yayi appeal, to amma gwamnatin jihar Kano ta ba da approval cewa ita daga ɓangaren ta ta riga ta ba da approval cewa kawai waɗannan mutanen a zartar musu da hukuncin da ya kamata a kansu. Domin tsaikon yana faruwa ne a jikin gwamnati, mutane ba sani suka yi ba. Sau da yawa kotuna za su yanke mutum hukuncin kisa, amma kafin a ce gwamna ya rattaba hannu akan wannan domin a je a zartar da hukunci, zaka ga abu ne mai yawa, abu ne mai ɗaukar lokaci, sannan wasu lokuta siyasa takan shigo ciki ta taka rawa. Wannan shine abin da yake faruwa.
To barista, muna godiya barista. To ko kuma akwai wani kira da za a yi da su al'umma?
To kiran da za mu yi ga al'umma shine kullum kada su ɗauki doka a hannu, domin gaskiya babu wayewa ta zamani ko ta addini wajen ɗaukar doka a hannu. Duk da cewa sakacin gwamnati wajen gudanar da wasu al'amura, musamman tabbatar da cewa mutum ya fuskanci hukuncin da ya kamata ya hukunta ya fuskanta, idan gwamnati ba ta wannan ba, mutane sukan tunzura. Wani lokaci abin da mahukunta suke yi yake tunzura al'umma.
To amma duk da yana tunzura su, al'umma su ci gaba da haƙuri, su kuma abin da ya kamata shine su shigo kafafen yaɗa labarai da social media ɗin su ta zantuttuka, waɗannan abubuwan suna yin tasiri. Amma batun ɗaukar doka a hannu, wannan ba daidai ba ne ba, kuma babu wani masanin shari'a wanda zai ba da goyon bayan wannan, domin kuskure ne.
To muna godiya, barista. Mai sauraro, kun ji mu da Barista Muhammad Tasi'u, babban lauya kuma masanin harkar shari'a a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya.